Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Mu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ni da Abokin Babana, kashi na 7. Wanda marubuciya Jidda Lawal ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ina kan sallaya ina lazumi bayan na yi subahi, ban cika koma barci ba irin waɗannan lokutan. Ƙofar ɗakin na ji ana ƙwanƙwasawa, na tashi na je na buɗe. Harira ce, muka gaisa da ita a mutunce, ta ce, "Don Allah Nafisa, ko za ki taimake ni da girkin yau? Bana jin daɗi ne." Na yi fuskar tausayi na ce, "Ayya, sorry fa, me za a dafa?" Ta ce, "Ki dafa duk abin da kika ga ya dace." Na ce, "To shi kenan." Ta ce ta gode, ta wuce ɗakinta. Ɗaki na koma na ɗauko ƙaramin hijabi da ya tsaya a ƙuguna na saka na fita zuwa kicin. Yam Delight na yi. Kafin ya dahu sai na ɗauko fresh kifi a cikin firij. Na fara shirin yin farfesun kifi. Hankali na gaba ɗaya tafi ga tsami doyar da nake yi daga cikin frying pan. Na ji motsi a bayana, da sauri na juya. Har mai na fallatsa min a hannu na ɗan yi ƙara kaɗan. Abu ne sanye da wandon jasi mai layi-layi irin na sport, navy blue da top grey. Babbar rigar zuwa tsakiyar ƙirjin shi ya jiƙe da gumi, alamun daga exercise yake. Yadda kayan nan suka yi mishi kyau suka mayar da shi kamar wani matashi ɗan shekara 20. Ya yi kyau sosai, ya yi kyau sosai ba kaɗan ba. Ban san cewa na dulmiya cikin tunani ba sai da na ji saukar tattausan hannun shi a damtsen hannuna. Feeling ɗin da na ji ba shi da maraba da irin wanda na ji ranar nan da na yi mistake ɗin taɓa hannun shi. Na zabura na yi tsalle gefe guda tare da sakin matsamin da ke hannuna ya faɗi a tsakiyar kicin ɗin. Abi ya dube ni cike da mamaki na ya ce, "Are you okay?" Cikin zaro ido da rawar murya na ce, "Eh." Ya ce, "Mai ya fallatsa miki a hannu? Ba da zafi ko baki ƙone ba?" Sai lokacin na tuno, sai kuma a lokacin na ji zafi a wajen. Na ɗago hannun na kalli inda man ya taɓa. Na gode wa Allah bai yi komai ba, sai dai ja da wajen yayi. Na ce, "Lafiya lau, babu abin da ya same ni. Ina kwana, Abu?" Na faɗa ina ɗan dukawa, ya amsa tare da ɗorawa da, "Ya aka yi kike girki tun da safe?" Na ɗauka duka ne na ɗauki matsamin da na yar a ƙasa ina cewa, "Harira ce ba ta jin daɗi, shine ta ce in kama mata." Ya gyaɗa kai. Na ce, "Akwai abin da kake buƙata ne?" Ya zuba min ido kamar mai tunani. Abin da yake buƙata? To me yake buƙata? Shi dai ya san yana cikin exercise ɗin shi ya ji ƙamshin girki mai daɗi yana bi ta cikin hancin shi kamar maganaɗiso, haka ya ji ana jan shi har cikin kicin ɗin. Ganin bai amsa ba ya sa na juya na fara kwashe doyar da ke cikin kaskon na fara tsoma wata. Ya yi gyaran murya tare da fitar da ɗan sauti ya ce, "Ruwa nake so." Na buɗe firij na ɗauko mishi mara sanyi niƙa mishi da hannuna biyu. Ya amsa idanuwan shi na kaina. Na durƙusar da kaina ƙasa saboda wasu yanayi da na ga suna fita daga cikin idanun shi. Suna shiga tanawa kamar mashi. Ɗan murmushi ya yi, ban san me yake nufi da hakan ba. Sai da ya shanye ruwan tas ya miƙo min goran. Na amsa na jefa cikin dustbin. "Da me zan iya taimako?" Na jiyo murya kamar daga sama na jiyo. Da sauri na ɗago ina kallon shi cike da mamaki, ta wani ɓangare kuma ina tantamar anya shi ne ya furta magana. To amma waye zai yi furta idan ba shi ba? Mu biyu ne kaɗai a cikin kicin ɗin. Kai na girgiza mishi a kunyace, ya ɗaga kafaɗa. Ya ce, "Bari na je na yi wanka." Ya juya ya bar kicin ɗin, ni kuwa me zan bi in ba kallon shi ba? Har ya fita daga kicin ɗin na mai da bayana na jingina da kanta.
Idanuna a lumshe ina ƙoƙarin tantance abin da ke faruwa da jijiyoyina, ƙwaƙwalwata da kuma zuciyata. Bakwai saura na gama shirya komai a kan dining table. A gurguje na watsa ruwa na fito. Yau kan ban tsaya yin kwalliya ba balle ɓata lokaci wajen ciro kaya. Simple kwalliya na yi daga hoda sai jan baki. Na janyo wata atamfa English maroon kala. Ɗinkin rigar fitet ne sai zani six pieces. Na kashe ɗaurin ɗan kwali kamar inji ne ya yi ba hannu ba. Na fesa turare tare da ɗaukar jakata na zara flat ɗin takalmi baki baki. Bakin gyale na ja na fito falon. Gaba ɗaya kowa ya hallara a kan dining, nima sahun na bi. Na ja kujera kusa da Hafsi kamar yadda nake ji na zauna. Anti Mubina na gaida, wadda yau 'yar kwalliyar safen ma da take yi bata yi ba, alamun ba za ta leƙa wajen aikin ta ba yau kenan. Shi ma Abu sai da na sake gaida shi, shi kama shiryen shi yake cikin kaftan riga da wando ruwan madara. Bai sa hula ba amma ya yi kyau kamar ka sace shi. Su Kasim suka gaida ni, muka fara cin abinci a nutse. Abu ya kai mu makaranta yau, sai da muka ajiye su Hafsi kafin muka wuce. Ina zaune a gaban motar kaina a ƙasa a tarare nake kamar a ce ƙyat zura da gudu. Kira Sheikh Sudais ce ke tashi a cikin motar cikin Suratul Anfal. Mun yi nisa sosai babu mai yin magana a cikinmu. Ya kalle ni ya yi ɗan murmushi, "Me yasa ba kya sakewa ne idan ina kusa da ke, Nafisa?" Ya tambaya idanun shi akan titi kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Na ƙara durƙusar da kaina ƙasa, ya Allah. Abin yana min wani iri. Ya ƙara tambaya jin na yi shiru ban amsa ba. "Ko kina jin tsoro na ne, Nafisa?" Da sauri na girgiza kaina. Ya ce, "To me?" Da ƙyar na iya cewa, "Babu komai, Abu." Ya kalle ni sosai da idanuwan shi masu kama da wanda yake jin barci. Da sauri na janye idanuna daga cikin nashi. Ya ce, "Anya kuwa, Nafisa?" Na gyaɗa kaina da sauri, "Da gaske nake, Abu, ba tsoronka nake ji ba." Ya taɓa baki ya ce, "Koma dai menene, Nafisa, ki yi ƙoƙari ki rage shi. Ba na son hakan ko kaɗan, kin gane?" Na gyaɗa kaina. Ya ce, "Ya yi kyau." Da muka yi shiru har cikin makaranta. Na buɗe murfin mota zan fita, ya miƙo min kuɗi 'yan dubu dubu sabbi kar, ban san adadinsu ba. Kallon shi ne cike da alamun tambaya ya ce, "Karɓi mana." Na ɗan girgiza kaina, "Amma Abu, me zan yi da su?" Ya ce, "Ki ɓadda mana ki kashe." Na girgiza kaina da sauri, "No Abba, akwai kuɗi a hannuna, na gode sosai." Ya ɗan haɗe fuskar shi, "To dama na ce da ke babu kuɗi a hannunki ne? Karɓi nan tun kafin raina ya ɓaci mana." A kunyace na sa hannu na karɓa na ce, "Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Abu." Ya yi murmushi kawai sai da na ga ɓacewar motar shi daga idona sannan na shiga cikin lab. Ranar kan muka shiga shopping complex a cikin makaranta. Sai da muka ga ƙarshen 10,000 nan da ya bani tasni da Ramla. Tarkacen kayan kwalam da na shafawa kamar za mu buɗe tireda haka muka yi ta siya. Na mai da littafin na rufe bayan na yi striking ɗin date ɗin ranar. Kalanda ta ce wadda nake lissafin iyakar ranakun da ya rage min in koma ga daddy na in bar gidan Abu. Gaba ɗaya ya yi wani mummunan bugawa gabana da na tuno ranar da zan bar gidan me zai faru. Na san zan yi kewar Hafsi sosai kuma zan yi missing ɗinsu. Zan yi kewar girkin da nake musu yana saka ni jin cewa gaba ɗaya na wata iri ce. Sai abin da na girka za su ci fa yanzu. Tunanin abincin da na yi ya sa na kalli agogo da sauri, ƙarfe 4:20. Abba ya je Lagos, na ji Ramla tana cewa wai kamar wani event ne. Dakta zai dinga zuwa makarantar da ba da ba a nan yake ba yana lecturing ɗalibai. Yau dai kwanan shi 4 da tun ranar Asabar. Na san dai duk yadda aka yi sun taso don tun ɗazu na ji yana gaya mata bayan la'asar za su taho.
Na miƙe na fara ƙoƙarin cire riga da wando na Kampala ɗin da ke jikina. Girki nake so na yi mai daɗi wanda zai sanyaya mishi rai ya warware mishi duk gajiyar da ya kwaso. Na saka wani blouse baki da riga turtleneck purple, na sakaye kaina cikin hula na fita daga ɗakin. Kaga shigowar text a waya ya sa na dakata daga buɗe ƙofar da zan yi. Na dawo daga baya na ɗaga wayar. Wow, Abu ne. Wani irin tsallen murna zuciyata ta dinga yi. Tun kafin in ga abin da ke cikin saƙon, cewa ina hanyar airport ne. Me yake so in siyo maki a hanya? Na yi murmushi a hankali kamar wata wawiya. Kwana biyun nan dai Abu ya yi ƙoƙari ya ga na saki jiki da shi. Haka kawai zai saka ni a gaba da hira. Wancan satin da ya wuce ban samu na je gida ba, ranar Saturday ya ɗauke mu muka je gidan zoo muka yi na a can. Washe gari ya kai mu gidan Makama, daga can muka shiga Jifatu siyayya iri-iri. Ya mana har sai da muka rasa abin da za mu ɗauka. Daga nan muka wuce Golden Stars Restaurant muka ci abinci lunch kafin muka koma gida. Wannan satin na je gida ya kira Daddy suka gaisa, Daddy ya bani wayar nima muka gaisa, mun kwashe kyawawan mintuna 30 muna hira. Ni kaina na san cewa yanzu na sake da shi sosai. Yana yawan yi min text kwanan nan, idan yana min Juma'a text yakan haɗa da tambayar ina fata kina lafiya. Babu matsala komai ko haka yake tambaya ta. Idan kuwa yana gida wata rana zai min text ya ce yana son abu kaza, zan dafa in ɗora mishi a kan dining, ko kuma in an yi girki bai mishi ba zai ce in dafa mishi wani abu. Tun ina ɗarɗar har na daina, tunda na ga daga matar tashi har mai aikin da take girka abincin abin bai wani dame su ba. Sai da na yi kwaƙwalwata kafin na lalubo abin faɗa, chocolate cookies ne na ce mai da sweet. Cikin kamar ƙiftawar idanu ya maido reply ya ce an gama. A tanadar min dinner mai daɗi. Na yi murmushi kamar yana kusa da ni na ce yes, insha Allah, dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya. Shiru shiru bai dawo ba reply ba, bai da reply ba, na ajiye wayar na fita zuwa kicin. Harira na ga tana ƙoƙarin haɗa wuta, na shiga kicin ɗin da murmushinta ta juyo tana kallo na. Wani lokacin dama idan bana komai nakan kama mata da wasu ayyukan. Na ce mata za a girka mana. Na ce me za a girka ne yau kam? Ta yi murmushi, tuwon semo ne zan yi da miyar egusi. Ba abin da na niyyar girkawa ba kenan, don haka ya kamata ta canja, na ce. Amma to ba ki ganin dare ya yi, za mu iya gamawa da wuri kuwa? Dan dai ni ina son na saboda yunwa nake ji. Ta dakata da ciro naman da take yi daga firij ɗin, kuma fa haka ne, me za mu dafa? Na yar dariya kawai na ce kalle ni kawai. Na faɗa store na fito da duk kayan da nake buƙata na ajiye, ta kalle ni. Ta da ɗan dafe kai. Na fi ina zuwa don Allah. Na manta zan goge kayan su Kasim na makarantar gobe. Ta fita da sauri, ko amsa mata ban samu na yi ba, kai kawai na girgiza ina murmushi. Ba yau ta saba ba, duk ranar da nake taya ta girki ni nake ƙarasa shi, ba ta taɓa rasa excuse ɗin da za ta bayar domin ta fita ba ta bar ni da aiki. Ka ji faɗan Adam. Na ƙara gyaɗa kaina na fara yanka green beans ɗin, albasa, karas, kabeji. Na watsa su cikin frying pan na soya su sama-sama. Na buɗe freezer da suke ajiyar dangin nama da kifi na ciro kayan ciki. Na wanke su tas na ɗora a wuta tare da 'yar citta, tafarnuwa da albasa, kafin ka ce mai gida ya kauri da ƙamshin da daɗin girkin mai daɗi. Dambun kuskus ne yi wanda ya na yanka hanta ƙanana a ciki, na zuba vegetables ɗin nan da na soya. Na soya kuskus ɗin sama-sama under low heat kafin na ƙara ruwa kaɗan na bar shi akan wuta ya turara. Na yi farfesun kayan ciki na da lemon cocktail. Ana kiran sallar magariba na gama da komi a kan dining. Na ajiye numfashi cike da jin daɗi na koma na yi sallah. Ina gamawa na fito falo ina jiran dawowar Abu.
Na yi shiru na tsunduma cikin duniyar tunani, me nake haka ne? Girki? Zaman jira kuma na me? Sai na ji ni kamar wata matar aure irin tana jiran mijinta ɗin nan. Me haka nake yi saboda Allah? Anya bana yaudarar kaina kuwa? A hankali na miƙe jiki a sanye zan wuce ɗaki. Ƙara buɗe ƙofa na ji da sauri na juya. Tuni na gefe guda da tunaninnukan da suke neman tarwatsa min ƙwaƙwalwa. Na buɗe ƙofar na murmushi sosai na ce, "Abu, welcome." A hankali murmushi ya fara dasashewa ganin yana ɗingisa ƙafar shi. Ta uwa, nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.